Ji wani tambayan wayo da ake yi ma Iran, wai ana so Minister of Foreign Affairs ya gaya musu shin China da Rasha ne suke taimakon su a wurin wannan yakin da suke gani? Saboda dole ne abun ya ba Amerika tsoro. Abin da suka ga suna yi ma Isra'ila yau din nan ba ƙaramin abu bane, makaman ba na wasa bane. Wanda China gargaɗin da suka yi a Iran cewa matsalar da Iran za ta iya samu shine a samu daga cikin gida wasu sun yi betraying din Iran, kamar yadda Donald Trump yake cewa 'yan ƙasan su ƙwace ƙasan a hannun gwamnatin ƙasan. Wannan shine zai zama babban illar da za a iya yi ma Iran, wanda idan aka yi supply musu makamai suka yi facing ɗin gwamnatin, kun ga kenan America suna waje, ga makaman Isra'ila da America, ga kuma 'yan zanga-zanga, abin zai yi ma Iran yawa. Allah dai samu dace, amma ku saurara ku ji yadda suka kaya.
Are your allies Russia and China helping you?
Well, they are supporting us politically and otherwise.
Are they supporting you militarily?
Well, military cooperation between Iran and Russia is not a secret. We have worked with each other in the past, and that has continued. And will continue, I guess.
And they are actively helping you in this war?
Well, they are. They have always helped us.
So I'm gonna understand that to mean yes, that they are actively assisting you in this war.
Well, I'm not going to give the details of our cooperation with other countries right in the middle of the war.
Nijar Allah ya azurta ta da uranium ɗin da zai iya ba duniya hasken wuta kaf shekara 270 nan gaba. Uranium ɗin Iran ba? Uranium ɗin Nijar zai iya ba duniya kaf hasken wutar lantarki nan gaba in duniya ba ta tashi ba shekara 270. Daga Nijar Faransa take satar uranium, ta yi kamfanonin su Renault, ta yi kamfanoni na su Peugeot, ta yi kamfanoni kaza, duk daga Nijar take ɗiba, ta yi wannan abin nan ɗin nuclear plant ɗin nata. To ita Iran nata ne nukiliyan, take haƙan kayanta, ilimin mutanenta ne suke enriching ɗin kayansu. Amerika ta ce aka ta yi. Ana ta tattaunawa a yi wannan, a yi wannan, duk Iran tana bin abin nan a hankali. Amma fa duk da haka tana taimakon raunana. In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Tana taimakon raunana. Akwai hadisin nan na Abu Hurairah da yake cewa ran tashi alkiyama Allah zai ma wani mutum magana ya ce, "Na ji kishi a duniya baka shayar da ni ba, na ji yunwa baka ciyar da ni ba, na yi tsiraici baka tufatar da ni ba, na yi rashin gurin kwana baka bani gurin kwana ba." Sha Ubangiji, wannan duk siffofi ai sun kaskanta a gare ka, ba naka bane. Ya ce, "To bawa na wani ya ji yunwa, kana da damar da zaka ciyar da shi, baka ciyar da shi ba. Bawa na wani ya ji kishi, kana da damar da zaka shayar da shi, baka shayar da shi ba. Bawa na wani ya yi tsiraici, kana da damar da zaka suturta shi, baka suturta shi ba. Bawa na wani ya yi rashin gurin kwana, kana da damar da zaka bashi gurin kwana, baka bashi ba." Shine dalilin da Allah ya ce shine da kanshi. Shi Ibrahim yana cewa walim la wa izzul abdu izzu malikihi. Saboda haka ƙasar Iran ta taimaki Falasɗinawa, ba taimakon da Larabawa 'yan uwansu suke musu na ƙabila na banza ba. In an jefa bom an kashe Falasɗinawa, an rusa asibiti, sai su kai musu magani. An kashe mutum 1000, su kai musu kayan abinci. An kashe mutum 1000, su kai musu bargo. Shi suke so? Su protecting ɗinsu mana, si arming ɗinsu, suna da makami na kare kansu kamun a kashe su. A Hausa muna da wani karin magana da ake cewa fargar jaji. Jaji wani mafarauci ne, Malam Muhammad, aka bashi layar zana. Suka zo za su yi faɗa da wani. Wai mai
Matsalar rigiman Iran da Amerika da ƙawayenta, ‘yan uwa mu sani, Iran musulmi ne, bisarfin nazar duk wani abu da zaka faɗa na aƙidan su, duk waɗannan wasu abubuwa ne da daman ƙirƙirarru aka kawo don su yi amfani a irin wannan rana kuma su hidimta wa kafirai. Tunda yanzu ban manta ba, last time da aka yi wannan ɗan rigima tsakanin Iran da Isra'il, na ga malami.
Kai, mutum ma biyu wanda na gani da ido na, na ji da kunne na, banda waɗanda ban ji na gani ba. Kuma malamai mu'tabarun a ƙasa sun hau mimbarin huɗuba suna maganan cewa wallahi ƙara Isra'il da Iran, kuma wai musulmi, kuma kawai musibar zafin aƙidar nan da aka sa Sunni Shi'a, kuma ƙirƙirarren abu ne, ƙarya ne, dukkan musulmi musulmi. To idan har za a iya samun malami mai wa'azi ya tara al'umma na Juma'a ya ce musu ƙara ba Yahudan Isra'il da musulmin Iran ɗan Shi'a, to kaga wannan ai ya gama wa kafirai hidima, ya gama wa kafirai hidima. Saboda haka kar mu yarda a yaudare mu da wannan magana. Duk abin da za a faɗa maka kan Iran, ka dai ji a ranka cewa musulmai ne. Duk abin da za a faɗa maka akan Isra'ila da Amerika, ka ji a ranka cewa Yahudawa ne kafirai. Allah da ya tashi faɗa mana manyan maƙiyanmu, in mun yarda mu musulman ne, to manyan maƙiyanmu ya ce mana latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. Ba latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu shi'ata ba, haka Allah ce ba, ba shi'a ce ba. Yahudu da mushrikai su ne Amerika da Isra'il. Allah ya ce su ne manyan maƙiyanmu, amma wai yanzu kai kana ganin wai har ƙara su da musulmin Iran kawai dan ya ce yana Shi'a. Wanda inda za mu ɗauki nusus na Ƙur'ani, akwai abin da hankalinka ba zai iya baka ba. Yanzu ko ka san lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da ayar take cewa a ƙarshen Suratul Qitali, Allah yake cewa ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce ku da yanzu ake fama da ku, ku kawo ai aikin Allah, ko kuna kiyawa ko Allah fa bai roƙa dan yana talaka ba. Allah mawadaci ne fa, ku ne talakawa fa. Ku ba da ɗaya ne a baku linkin baninki. Ashe yanzu ku ba da abu investment ne ake cewa. To in ma kun ki bayarwa yanzu, Allah zai zo da wata jama'a, yastabdil qauman ghayrakum. Allah zai canja ku da wasu mutanen da su ba irin ku ba ne. Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi, yace sai wani sahabi ya tambayi Annabi Muhammad, yace ya Ubangiji, waɗannan mutanen da Allah yake cewa zai canza su da mu kuma su ba irin mu ba ne, su wanda mutane ne? Abu Hurairah yace Salman al-Farisi yana kusa da Annabi Muhammad. Salman al-Farisi mutumin Iran ne, yana kusa da Annabi Muhammad. Sai Annabi Muhammad ya dora hannun shi akan kafaɗar shi, dafa shi, ce hum qaumu hadha. Yace law kana ad-dinu manutan bi surayya latanawalahu qaumu hadha. Annabi ya dafa kafaɗar shi, ce su ne mutanen wannan mutumin, jama'a wannan dangin shi. Yace waɗannan mutanen addini da za a kai shi a rataya shi akan tauraron surayya, wallahi sai sun je sun ɗauko shi. Ka san ma'anar tauraron surayya? A kai shi wata duniyar. Yace latanawalahu qaumun min haula'i. Yadda suka zurfafa a ilimin kimiyya, kai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yau da za a kai wani abu a wata duniya, su ne ƙasa ɗaya ta musulmi da za su iya zuwa a kan kimiyya. Da Allah, haka ne ko ba haka ba? Latanawalahu qaumun min haula'i. To ba ina so in tsarkake su ko, amma dai ina so in tuna mana cewa a matsayinsu na musulmi suna da haƙƙin mu musu addu'a Allah ya ba su nasara akan kafin.